Assalamu alaikum masu dakonmu. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin littafin da muke karanto muku na Alaƙa, wanda Bebin Bebi ta rubuta, wato Jidda Muhammad, muke karanto muku daga nan Fa'ida ta Kowa. Za mu tashi daga inda muka tsaya. Washe gari da yake babu inda za su je, sai suka yini suna bacci. Da dare ya yi kuma suka shiga haɗa kaya domin jirgin safe za su bi domin zuwa Istanbul. Anti Aisha ta kalli Nana ta ce, "To fa Nana, buri zai cika, za ki je ƙasar Turkiyya." Murmushi Nana ta yi ta ce, "Alhamdulillah, abin da zan ce kenan anti, domin Allah ya cika min burina. Saura Saudiya, domin Mimi ta je Saudiya har ta gaji, amma ni ban je ba." Dariya Anti Aisha ta yi ta shafi fuskar Nana ta ce, "Insha Allahu baɗi har aikin haji sai kin yi." Tsabar murna rungume ta Nana ta yi tana faɗin, "I really appreciate my lovely aunty. Kin ɗin rabin zuciya ta ce." Dariya Anti Aisha ta yi ta ce, "Ai ni ba rabin zuciya ba Nana, zuciya ta ce gaba ɗaya." Ƙara rungume ta Nana ta yi cikin shauƙin ƙauna. Washe gari suka ɗaga zuwa ƙasar Turkiyya. Nana ta yaba wa aya zaƙinta domin sanyin garin ya rikita ta. Anti Aisha tana ta dariya ta ce, "Ai dama na gaya miki sanyi sai ya cinye ƙasusuwanmu." Dariya Nana ta tuntsire da shi ta ce, "Anti, ai sanyi ba wani mai damu ba ne tunda akwai na'urar saka ɗaki ɗumi. Don haka babu wata damuwa idan za mu fita." Cewar Anti Aisha, Nana ta ce, "Ga rigunan sanyi nan masu nauyi sai mu dinga sawa." Ran da za su fita haka suka yi shigar 'yan gari cikin kayan sanyi masu kyau. Yaya Ahmad ya ce, "Ina za mu nufa?" Nana ta ce, "Wajen shan kofi yaya da gasasshen kifi." Dariya suka yi, Yaya Ahmad ya ɗauki hanya. Suna kan hanya Nana na ta yaba kyan garin domin garin yana da matuƙar ya matuƙar burge ta. Ko a TV ta gani. Suna isa wajen shan kofi suka zauna tare da yin oda. Haka aka kawo musu, yana tururi ga ƙamshi mai daɗi yana tashi. Sun ji daɗin kofi ɗin wajen domin sanyin da ake yi dole sai da turara ciki da kofi ɗin. Sun jima a wajen kafin suka nausa cikin Istanbul. A wani katafaren gidan abinci suka dira. Kowa ya yi odar abin da yake so. Anti Rukayya ta ce, "Nana, har yanzu baki gama duba abin da kike so a kawo miki ba ne?" Murmushi Nana ta yi ta ce, "Na samu." Ta kalli mutumin ta ce, "Fitira nake so a kawo min." Dariya suka yi gaba ɗaya. Mutumin ya ce, "Kin iya cin fitira ne?" Nana ta gyaɗa kai ta ce, "Ya." Wucewa mutumin ya yi domin kawo mata. Yaya Sadiq yana son ya yi magana, Anti Aisha ta riga shi ta hanyar cewa, "Nana, ke a ina kika koyi cin fitira ɗin abincin 'yan Turkiyya?" Yaya Sadiq ya ce, "Abin da nake so in ce kenan." Murmushi Nana ta yi ta ce, "Anti, menene abin mamaki bayan a garin Turkiyya muke? Ai idan ban ci fitira ba ban san na zo Turkiyya ba." Dariya suka washe da shi. Yaya Ahmad ya ce, "Rabu da su ƙanwata, ki ci abin da kike so. Kin ji?" Ta gyaɗa kai Nana ta yi tana murmushi. Bayan an kawo wa kowa abincin shi ya fara ci, Yaya Sadiq ya ce, "Bloody, bari in taɓa in ji da daɗi." Anti Aisha ma ta ce, "Ni ma bari in ɗanɗana in ji Nana." Dariya Nana ta ƙyalƙyale da shi tare da cewa, "Ikon Allah sai kallo." Yaya Ahmad ya ce, "Kada ki ba kowa, idan suna so su ma a kawo musu nasu. Yanzu suka gama yi miki tsiya akan me zaki da fitira. Don haka ko bayarwar zaki yi, Haidar da Rukayya zaki ba." Dariya suka sa baki ɗaya. Yaya Sadiq da Anti Aisha suka dawo plate ɗin Nana. Ganin da gaske Anti Aisha tana son ci ya sa Yaya Ahmad ya sa aka kawo mata wata. Ana kawowa ya ce, "Sweet, gashi nan ki ci a hankali." Murmushi ta yi ta amsa tana ci. Sun jima a wajen kafin suka gama suka kuma koma masauki. Tunda suka zo Turkiyya Anti Aisha take fama da zazzaɓi, kusan kullum da zazzaɓi take kwana. Ɓangaren Nana kuwa tana jin daɗin garin sosai kuwa. Safwan ya shiga damuwa sakamakon sau da yawa Nana ta yi mishi wanda ya rasa abubuwan da Nana ta yi mishi.
Kiransa wanda ya rasa menene dalilin, sai da ya bata wani babban matsayi a cikin zuciyar shi sannan ta nemi juya mishi baya. Yana mata wani irin so mara misaltuwa wanda baya jin zai iya haƙura da ita cikin sauƙi. Juya zancen yake a kan gado, gaba ɗaya ya rasa me ke mishi daɗi. Ganin har 11 na safe bai sauko ya yi breakfast ba, ya sa Hajiya ta kalli Nabila wacce ke zaune tana chatting ɗinta. Ta ce, "Nabila, je ki kira min Safwan." Miƙewa Nabila ta yi ta nufi sama da sallama, ta ƙarasa bedroom ɗin ta same shi sai juyi yake amma kuma ba bacci yake ba. Ta ce, "Ya Safwan, Hajiya na kiranka." "Ki ce ina zuwa," cewar Safwan. Ta juya ta fita, miƙewa ya yi jiki babu ƙwari ya nufi toilet ya watsa ruwa. Jallabiya kawai ya zura tare da feshi jikin shi da turaruka ya fice domin amsa kiran Hajiya. A falo ya samu Hajiya, a falo ya same ta da ita da Nabila suna kallo. "Sannu da hutawa Hajiya," cewar Yaya Safwan. Kallon shi Hajiya ta yi ta ce, "Kai za a yi wa sannu babana, domin da alama sabon sauyin da ka ɗauko ya shafi shafin da ya shafa har da cikinka, domin na lura ko abinci bakka ci." A sanyaye ya ce, "Ba zan ɓoye miki ba, amma ina cikin damuwa sosai." Wannan karan har Nabila da ke chatting sai da ta ɗago ta kalle shi. Hajiya ta ce, "Damuwa wace iri?" Safwan ya ce, "Soyayya na faɗa babu zato babu tsammani. Ki taimaka min Hajiya." Salati Hajiya ta saka. Ta ce, "Soyayya ka ce? Shin ita yarinyar 'yar gidan wace ce?" Cikin raunin murya ya ce, "Nana ce, ƙanwar mijin Anti Ruki." Tafa hannu Hajiya ta yi, amma da kafin ta yi ta ce, "Nana dai ƙanwar Aisha?" Da sauri ya ce, "Eh, ita fa." Amma Hajiya ta ƙare mishi kallo sama da ƙasa sannan ta ce, "Wallahi baka isa ba. Kana nufin da bazawara za ka fara aure? Kai da ko auren fari baka yi ba shine za ka fara da bazawara? Sakin wawa? Shin duka duka ma nawa kake in ba ɗaurawa kai ba?" Nabila ta ce, "O, ashe fa ta taɓa aure ko? Ni mantawa ma nake ta taɓa wani aure, tunda na ga duka duka ma nawa take, sa'anninta ce fa." Ya Safwan ya ce, "Dan Allah ki ji tausayina, amma ina ƙaunar yarinyar nan da yawa." Hajiya ta ce, "Ai kuwa sai dai ka yi haƙuri, amma ba za ka aure ta ba. Shin yanzu ma baka aure ta ba tana neman zauta ka, ina ga idan ka aure ta? Ai sai ka manta ni na haife ka." Nabila ta ce, "Ba don kar a ce na yi rashin kunya ba, da na ce yanzu ma da bai aure ta ba, kina ganin halin da yake ciki a ina, ai ina ganin gara ki amince ya aure ta, domin ni ban ga wani aibu ba, amma hana shi auren nata shine babban aibu." Fulan kujera Hajiya ta ɗauka ta jefe ta da shi. Ta kauce ta ce, "Allah ya huci zuciyarki," amma ta miƙe ta haye sama. Yaya Safwan yana da biyayya ga duk abin da Hajiya ta zaɓa mashi, haka ne yasa baya iya jayayya da ita. Amma wannan karan baya jin zai iya haƙura da muradin ran shi. Dole Hajiya ta zub da makaman yaƙinta, domin wannan karan zuciyar shi abun ya shafa. Muryar Hajiya ya tsinkaya tana cewa, "Ka tashi maza ka je ka yi breakfast kafin ya yi sanyi." "Bana jin yunwa amma," cewar Yaya Safwan. Hajiya ta ce, "Kanka dai ake ji, matsalar ka ce." Miƙewa ya yi ya fita harabar gidan ko zai sami sassauci a kan abin da yake ji. Waya ya ciro ya kunna data domin duba ko Nana ta buɗe message ɗin shi. Yana duba ya ga tana online, haka ne ya sa ya yi shahadar kiranta ko Allah zai sa ta ɗauka. Nana da ke zaune bisa gado tana chatting da Anti Salma ta ga kiran ya Safwan ya shigo. Da hanzari ta miƙe ta saka wa ƙofar key, kafin ta dawo ta zauna sai da ya yi mata five missed calls kafin ta ɗaga. Yanayin zolaya da fuskarta ta saki nauyin ajiyar zuciya tare da furta, "Tabarakallah, masha Allah." Murmushi Nana ta yi ta ce, "Hi ya Safwan." Ƙare mata kallo ya yi sannan ya ce, "Laifin me nai haka da kika zaɓi azabtar da zuciyata da ruhina, Dija?" Shiru Nana ta yi tana kallon shi. Hura mata iska ya yi ta cikin waya ya ce, Kallon me kike min haka? Murmushi Nana ta yi ta ce, tunani na lula shi ya sa ka ji na yi shiru. Faɗa min mecece damuwarki. Nana ta ce, ka rage sona ya Safwan, domin ka san burin Anty Aisha shine in yi karatu mai zurfi, ni kuma ba ni da burin da ya wuce in ga na cika mata burinta ganin cewa na yi karatun. Murmushi yayi ya ce, idan dan wannan ne kike ne yake neman damunki, zan sami Yaya Sadiq mu yi magana. Idan har na faɗa miki sirrin zuciyata na san zai amince kuma ya shige min gaba. Don haka kada ki wani damu, ina da Yaya Sadiq, ba ni da problem. Murmushi Nana ta yi ta ce, kenan kana nufin idan Yaya Sadiq ya amince babu ruwanka da amincewar Anty Aisha? Dariya Safwan ya yi ya ce, na san Anty Aisha wayayyar mace ce. Idan Yaya Sadiq ya amince ina tabbatar miki ita ma za ta amince, musamman idan na haɗa Yaya Ahmad. Kin san Yaya Ahmad gentleman ne, ba shi da matsala ko kaɗan. Murmushi Nana ta yi ta ce, I know, ni zan faɗa wa wani. Murmushi ya Safwan ya yi, suka ci gaba da hirar soyayyarsu cikin farin ciki da annashuwa. Masu dakonmu, za mu dakata a nan, insha Allahu za mu ɗora daga inda muka tsaya a cikin wannan littafi na Alaƙa wanda Bebin Bebi ta rubuta, muke karanto muku daga nan Fa'ida ta Kowa. Idan yanzu aka fara sauraron wannan littafi namu, to sai a dangwala mana ko a kaɗa mana ƙararrawa duk lokacin da sabon shiri ya zo a cikin sabbin shirye-shiryen da muke kawo muku, to zai zo gare ku. Fa'ida ta ku ce, fa'ida ta kowa.